Magana ta gaskiya, zubar da jinanan 'yan uwanmu ake.
Ai bandit an san inda suke. An security report ya tabbatar ga garuruwan da suke, an faɗi settlement, SIB sun rubuta, DSS sun rubuta.
'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu kuma ma dai za mu tattauna game da mummunan harin da 'yan bindiga suka kai karamar hukumar Jibiya, harin da ya ritsa da DPO na 'yan sanda, kamar da mun riga mun kawo muku shirye-shirye har guda biyu game da hakan a jiya. Sai dai kuma ma dai a yau mun sami wani bidiyo wanda a cikinsa aka ƙara samun wasu bayanan da babu su a cikin shirin da muka gabatar a jiya. Wannan ita ce karamar hukumar Jibiya. Kamar da muka riga muka gabatar muku a jiya, an kai wannan harin ne a Magama. Magama kuma na dab da shiga cikin garin wato ko Jibiya. A nan ne waɗannan 'yan bindiga suka kai farmaki, inda suka yi awon gaba da matar aure da ɗanta. Wannan shine gidan da suka je suka kai wannan hari, kamar yadda za ku saurara a yanzu daga bakin waɗanda suke tattaunawa da makwabta gurin. Wato wasu daga cikin manema labarai da suka kai ziyara gurin sun tattauna da makwabtan shi wannan mutum wanda aka sace masa mata aka kuma ɗauke masa 'ya bayan wannan farmaki.
Okay, hello, sir. Can you tell us your name and what happened yesterday night?
Say you were there.
How can we get the man? I don't understand what time you
Whatever.
Let's
Wasu dai mutane ne Allah ya jarabce mu da su jiya misalin ƙarfe 2:30. Duk da yake dai ni ba cikin gidan nake ba, amma gidana yana nan gefe. To suka zo suka fara halbe-halbe haka dai, har suka zo suka kashe wani ma'aikaci DPO, sannan kuma suka ɗauki matar gidan suka tafi da ita.
Kai ya kuke da matar gidan?
Ni ƙanin mijinta ne.
Na'am, ka ce lokacin da kana gida ka ji harbe-harbe, ya ka ji harbe-harben a ranka lokacin da abin ya faru?
Eh to lalle na ji kamar cikin gidana ake yin shi. Dan ina kwance na tashi zanne, tunani na ma kawai in ji an buga ƙofa in ce to bari a tai da ni misali. To kuma dai sai dai in ji harsashi ya faɗo kan kwano kuma in ci gaba dai da addu'a.
Lokacin da suna ta harbe-harben kana cikin gida. A kiyasi a iya cewa kamar sun kai suna?
Ka gaskiya ban leƙa ba. Ba zan iya gane adadin su ba.
Ka ce an tafi da matan brother naka. To bayan haka me ya faru lokacin da suka bayan wannan tafiya da suka yi, akwai wani da suka kashe ko kuma?
Eh, an ce sun halbi DPO amma ya rasa ran shi. Sannan kuma sun halbi wani soja a kafa. Tunda dai ba abu ne wanda ba gaban idon ka kai ba, ba ka iya cewa gashi gashi.
Tsawon wani lokaci suka ɗauka suna harbe-harben?
Za su iya kai minti 60 haka ko kuma awa 1 da ko minti 20.
Tun daga lokacin zuwa wannan safiya sun yi wani kira game da wanda aka
A ba mu samu labarin wani kira ba gaskiya. Ba wani labari.
Sai wani yaro na kai, ni makwabcin mai wannan gida ne. Lokacin da suka zo wannan wurin kusan ƙarfe 2:30, amma Allah subhanahu wa ta'ala sani ina tsaye cikin gida. Nan gidana suka dinga bugawa mazan ƙarfi. Yaro na ya rugo da gudu zai buɗe gidan, cika ka buɗe gidan nan. Bisa ga nan cikin gidan ina jin wannan mata sun riga sun kamo ta, tana da Allah da na Allah ku ba a hankali, ni ba ni ma ko lahiya a sama ke gare ni. Ashe wannan abun da suke yi gaban ainihin shi kumanda ya taho da shi da DPO su cuci wannan mata. Sai ko wannan mutane sai suka halbi kumanda nan kafa. Allah subhanahu ta'ala bai sa bulan bai kai mai ga cikin jiki. Can shi DPO sun yi mai kwantan bauna, yana kaiwa shi kuma sai suka buɗe mai wuta suka halbe shi nan ga gaba da waya. To nan inda ya faɗin, saboda jajircewa ta aikin soja ta shi kumanda, wallahi yana cikin wannan jinin ya je ya kai kanshi ya ɗauko bindigar DPO saboda kan wannan akan wannan ilfila'i.
Saboda haka ina fata ga mahukunta su dibe mu da idon rahama, mu mutanen garin Magama. Tsakani da Allah, wannan jadan to ya kamata su tada ta. Dama shigo wata nan garin ba alheri ta kawo mun ba, ko ba gaskiya ba? To ina ƙara kira ga mahukunta da mai girma gwamna Aminu Bello Masari da ainihin 'yan majalisa na jihar Katsina da kuma ainihin wakilanmu da ke na Magama Jibiya, da shi wakili da wannan bawan Allah, Ubangiji Allah shi dukan shi da rahama da shi. Allah shi ayi ni Muhammad Rabi'u Magama.
Ko shekarunka sun kai nawa?
65. Allah shi yahi mashi bawan Allah. Mun yi asara, mun yi asara, Allah ya sani, tsakanin DPO da ainihin cikan shi kuma nan.
Bai bacci, muna ji da shi, muna ji da DPO.
Asara.
Ok, wannan wurin da aka yi.
To, abin da ya faru jiya, mun tashi da zan ce bakar rana, saboda mun samu kanmu cikin wani mawuyacin hali. Barayi sun yi attacking garinmu wajen ƙarfe 2 da wani abu zuwa 3 na dare, wanda mun dinga jin harbe-harbe ta ko'ina. Sun yi attacking gidan wani Alhaji ya Halluru mai bakin mai, kusan sun ma ɗauki matar shi sun tafi da ita yanzu.
To, a jiya bayan da suka ɗauki matan, akwai wani da aka kashe?
Eh, DPO kusan normally duk in wannan abin ya faru muna kiran DPO mu na 'yan sanda da kwamanda na sojoji. Tsakani ga Allah, babu abin da za mu ce mutanen nan sai godiya, saboda da an kira su za su zo. Cikin kiran da aka yi musu jiya na su zo wurin, shi DPO sun yi, barayin sun yi ambush, sun kashe shi, kuma sun kashe wani soja, sun halbi direban na soja. A yanzu matsayin da muke kenan.
Na wani lokacin an kai hari zaka an ce kamar harin ramuwar gayya, shi wannan harin menene suka
To, wannan hari kawai abubuwa ne na saboda ai bandit an san inda suke. An security report ya tabbatar ga garuruwan da suke, an faɗi settlement, SIB sun rubuta, DSS sun rubuta, but gwamnati, they are not ready to fight for them.
Kana da sane da wayannan kauyuka ɗin?
A Tsambe, suna da location a Tsambe, Tsambaye da kusan Kebbo and wani something, wani gari Shekewa a cikin Batsari Local Government. An san inda suke ai.
To yanzu da wani kira gare ku ga hukuma, saboda abun ana yi ana yi ya ƙi karewa. Ko me wani kira?
To, Ba mu da wani kira ga hukuma sai dai addu'a kawai. Mun yi riga mun yi losing hope, addu'a ce kawai mafita namu.
Banda matar shi wannan attajirin, akwai wani wanda aka ce da shi?
A so far dai ban ji ba, ita dai ce muka ji. Yawa.
Yanzu so far mutum nawa kenan suka kashe?
Yanzu akwai mutum uku, akwai soja ɗaya da DPO da kuma wani mutumin gari haka.
To, 'yan uwa masu girma, abin da ya kamata mu lura da shi a cikin wannan jawaban da waɗannan bayin Allah suka yi shine, na ɗaya, daɗewar da 'yan bindiga suka yi a cikin wannan gari, sun kwashi kimanin awa 1 suna harbe-harbe tsakaninsu da jami'an tsaro. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine irin jajircewar da su jami'an tsaro suka yi domin cetar ran al'umma. Abu na uku shine kalmar da ɗaya daga cikin mutanen da ake zantawa da su ya faɗa cewa suna nan guri kaza, ai an san inda suke. Waɗannan gaɓuɓuwan su ne mafi muhimmancin abin da za mu tattauna a cikin wannan zama insha Allahu ta'ala. Abu na farko, cewarsa sun ɗauki lokaci kimanin awa 1. Tun a jiya mun riga mun faɗa, mun ce akwai mamaki. Tsakanin Jibiya da wato jihar Katsina tafiya ce da bata wuce awa 1 da 'yan mintuna ba. Kaga kenan ko da a mota za a taho, ya ci a ce an cimma waɗannan 'yan bindiga, ko da ko a ce bayan fitarsu daga garin kaɗan kenan, to jami'an tsaron Katsina da suka kawo ɗauki, tunda na Jibiya watakila ba za su isa su kaɗai ba. Waɗanda suka taho za su iya wato ko cin musu kafin su kai inda za su je. Sannan mun yi magana ina jiragen yaƙi da ake da su. Yaƙi ne mai girma, tunda dai jiya mun ji wani ya labarta cewa sun zo akan mashina, su waɗannan 'yan bindiga ɗin sun kai mutum 500. Ina gani daga cikin 'yan uwa masu comment suna jefo tambayar wace irin lalacewa ƙasar mu ta yi, wace irin runduna ce wannan wacce 'yan ta'adda suka haɗa har mutum 500, har mashina 500. Wanda na faɗa na ce ya ambata a cikin shi wancan da aka tattauna da shi jiya cewa sun zo akan mashina sun kai kimanin 500, kowane mashin yana ɗauke da goyon mutum uku.
Kaga akalla sun kai mutum 1,500 kenan. Bari mu maimaita gurin.
Barayi ne suka shigo, An ce wanda suke wurin suka ce mashina ne sun fi 500 tare da goyon mutum uku uku, suka zo suka zagaye garin baki ɗaya na Magama.
Tabbas yawan waɗannan 'yan bindiga ya kai yawa, abin mamakin ya kai abin mamaki kamar da 'yan uwa suke hasashe. Ta ya za a yi 'yan bindiga kimanin mashina kimanin 500 har su iya mamaye gari kamar Jibiya, kuma a ce wai har su sha kuma su yi wata tafiya, ta ina za su bi? Shi dai mashin ba ta jeji zai ba, duk inda zai ba zai ba hanya ne. In ma daji ɗin ne zai samu wata hanya lafiyayya ne ya bi. Ina duka jami'an tsaron Najeriya da Nijar suke? Kowa ya riga ya san cewa Jibiya tana kan boda ne tsakanin Nijar da wato da Najeriya da Nijar. Kan boda ne. Ina jami'an tsaron Najeriya na kan boda, ina na wajenta? Sannan bayan na cikin Jibiya, ina jami'an tsaron jihar Katsina, ina kuma jiragen yaƙi da ake da su? Ko daga Abuja jirgi zai taso ya zo zai zo Katsina, tafiya ce da ba za Alpha Jet da ake da shi, tafiya ce da ba za ta wuce tafiyar minti 15 zuwa 20 ba. Amma kuma aka kwashe kimanin awa ɗaya ana harbe-harbe. Duk ina waɗannan tanadi da gwamnati ta yake har aka zo aka yi wannan aika-aika aka tafi. Babu shakka wannan abin mamaki ne ya riƙa faruwa a ƙasa irin Najeriya. Kuma hakan yana ƙara ƙarfafar abin da mutane suke faɗi game da cin amanar tsaro da ake fama da shi. Gaba ta biyu shine abin da ya ambata cewa a waɗannan jami'an tsaro sun yi bajinta. Za mu ga cewa shi DPO ya fito ya tinkari waɗannan 'yan bindiga, amma 'yan bindiga ɗin suka yi masa kwanton ɓauna, wanda wannan kisa ne na yaudara wanda dama 'yan ta'adda sun ƙware wajen yin sa. Domin su ba mutane ba ne masu gaskiya, ba mutane ne masu amana ba. Dama gaba ɗaya yaƙin su ai ambush ne. Gaba ɗaya yaƙin 'yan bindiga ba su isa su fito fili su gaba da gaba da jami'an tsaro ba. Idan sun isa su fito a shelanta a sa rana, su tsaya da makamai, jami'an Najeriya su tsaya da makamai a fafata. Ko da ko haka na nufin a ajiye bindiga a faɗin hannu ne, ba za su iya ba. A'a, magana ce ta su riƙa kisan harbin, wato abin da ake cewa harbin sarika noƙe. Sun yi kisa a can, sun yi kisa a nan, sun sha mace nan, sun yaudari can. To hanyar da suka bi kenan wajen kashe wannan jarumin ɗan sanda wanda ya siyar da rayuwarsa domin tsiratar da al'umma. Sannan mun ji yadda ya ba da labarin yadda shi ma kwamandan soja ya nasa ƙoƙarin, duk da an harbe shi amma haka ya rarrafa ya je ya ɗauki bindigar DPO ɗin suka riƙa harbe-harbe tare da waɗancan 'yan bindiga. Haka za ka ta jin abubuwa suna faruwa a Najeriya kamar a cikin fim. Allah Ubangiji kai mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. To wannan gabar tana ba mu hasken yadda jami'an tsaro suke sai da rayuwa. Waɗanda suke zage-zage ga jami'an tsaro su iya bakinsu. Da yawa jami'an tsaron nan suna shahada, muna musu fatan samun aljanna ta dalilin kare al'umma da suke yi. Sai dai ba a rasa maciya amana waɗanda suke ba wa tafiyar tangarɗa. To kaga kenan babu inda ba a rasa bara gurbi. Duba da wannan nake ba da shawara mu yawaita yi wa jami'an tsaron mu addu'a akan Allah ya taimake su akan abokan gaba. A bara gurbin ciki kuma da ke ba wa tsaro matsala, Allah kai mana maganin su. Ƴan uwa masu kallo, gaba ta uku, abin da ya ambata cewa an san inda suke. Wannan gaba ɗin ba baƙon abu ba ne ba da muke yawan ji yana maimaituwa a kunnuwanmu daga bakin duk waɗanda suke magana akan tsaro, kama daga kan wasu masu mulki, kama daga kan waɗanda aka raunata sun yankin su ake kaiwa hari, da wasu daga cikin kuma masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sukan ambaci cewa waɗannan 'yan bandigan an san inda suke. In ba ku manta ba, ko mai girma gwamnan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya faɗa game da su Turji, ya ce ai an san inda suke. Gurin da suke ba wai wani waje ne mai nisa ba. Tambuwal ya faɗa. Wannan abin nan Aminu Boza, ɗan majalisa mai wakiltar Sabon Birni, ya ce mu mun san inda suke, an faɗa. Har map sun ba da, ga map ɗin inda su Turji suke. Ya ce suna tsakanin Sabon Birni da Isa ne. To kaga duk wani wanda zai magana akan mutanen nan akwai mamaki a riƙa cewa an san inda suke, amma kuma shiru kake ji, ba mu ji an je inda suke an musu lugudan wuta ba. Shin ƙarya ne masu cewa an san inda suke suke yi, ko ko shaci faɗi ne kawai suke, ko ko a'a haka ɗin ne an san inda suke ba za a yaƙe su ba? To wani abu kuma mai tada hankali ƴan uwa, wannan abu fa bai taƙaita iya ƙaramar hukumar Jibiya ba, a'a a jere a jere an lissafa kwanaki 3, kamar da daga wani ɗan uwa ya posting a Facebook, kwanaki 3 a jere kowace rana akwai ƙaramar hukumar da aka yi hari, wanda daga cikinsu akwai Bakori. Akwai wani yanki na Bakori da aka kai hari wanda hakan ya bayi ga kashe mutane da dama tare da sace mata da ba a san adadinsu ba. Bari in sanya muku zantawa da aka yi da wani daga cikin mazauna yankin inda ya ba da labarin yadda 'yan bindiga suka kai hari Bakori suka sace mata da yara waɗanda har zuwa yanzu ba a san yawansu ba.
Sani na da ɗan guga.
Cikin daren jiya misalin ƙarfe 9:51 mun samu harbe-harbe farkon shigo su kenan, wanda cikin minti 10 duk girman Guga sun mamaye saboda yawan su da suka zo. Kuma mutane sun zo sun da mutane sun ɗiba, dan cikin mutanen da suka ɗiba har da Guga da wasu manyan cikin gari. Sun ɗauke sun tafi da su, don har yanzu duk wanda zai ce ma ga iya adadin mutanen da aka ɗiba ƙarya yake. Dan gaskiya san lambar mutanen da aka ɗiba ba. Kashe mutane sama da mutum 10 a yanzu maganar da ake yi. An yi zana'idar, ni na ji zana'idar ta kai mutum 8 daga cikin 10. Sannan kuma sun kona shaguna ƙwaya 21, sun kona gidaje guda 3, sun kona motoci guda 4 da mashina guda 3. Wanda shi ne abin da ya faru jiya. Cikin shagunan da ba su kona ba akwai shaguna wurin guda 4 waɗanda sun buɗe sun kwashe kayan da ke ciki. Cikin shagon da suka buɗe ba su ɗauki komi ba kuma akwai shago guda, akwai ofis guda ɗaya computer center da Google, gidauniyar Google Global Foundation ta yi, suka buɗe aka ji suna cewa ai wannan na marayu ne ba za a kona ba, amma da sun ɗauki kwamfutocin sun fafasa. Kira ga gwamnati da jami'an tsaro da a kula, a ba mu kulawa ta musamman, domin duka mu babu wanda ya taɓa tunanin wannan abin zai same shi. Kuma mun sani gwamnati na ƙoƙarinta na ƙoƙarin kula da rayuka da dukiyoyin mutane. Muna ƙara kira ga gwamnati ta ƙara mai da hankali, mutanen da an san daga inda suke zuwa, kuma duk waɗanda suka ɗiba an san inda suke kai su. Dan Allah dan Annabi muna kira ga gwamnati inda suke zaman nan a yi ƙoƙari a an so mana mutanenmu da aka ɗiba, a tausaya mana duba da asarar rayuka dukiyoyi da muka yi, a taimaka mana inda yadda za a an so mana al'ummar da suka ɗiba. Sannan kuma a yi ƙoƙari a dazuzzukan nan da suke a fasa su, saboda daga nan dazukan suke tahowa su yi nisan duniya su zo su ɗauki mutane, wanda in suka ɗauke ku za su kora ku daga nan komai nisan daji a ƙasa za su kai ku, wanda za su tafi su je su gama abinsu. Inda domin Allah wannan awa 3 suka suna yi, suka gama awa 3 suka tafi, sai a ɗaurin awa 2 sannan jami'an tsaro 'yan sanda suka zo lokacin da ake duba gawawwakin mutane. Kaga wannan akwai yiwuwar cewa mu ƙara kira ga gwamnati ta ƙara zage damtse, don bai kamata a ce an yi awa 3 ba, wanda ko daga Katsina jami'in tsaro zai zo ya isa a ce ya zo Guga, a ce kuma babu jami'in tsaro har mutanen nan su gama abin da suke su fita. Don haka muna ƙara kira ga gwamnati da ta ƙara zage damtse a hidimar da ta shafi harkar tsaron.
Akwai kiraye-kirayen da gwamna yake yi na cewa mutane su tashi su kare kansu. A su waɗannan da suka zo ba su samu wata turjiya ba daga gare ku mutanen gari, ba wani tsari ku da kuka yi a musamman duba da kiran da gwamna yake yi na ku tsare kanku?
A magana ta gaskiya mutane sun yi bakin ƙoƙari na su yi ƙoƙari su fita, saboda daidai lokacin da suka zo dare bai ba sosai, kuma akwai wuta. Mutane ba za su cewa dare yayi ko ana expecting wani abu ba. Dan ne wannan tunda muna cikin mutanen da idan wani abu ya tafi irin wanda muke kai da su, dan kila dalilin da yasa suka huta da mu kenan, suka yi tunanin ba su mana abin da duk jihar Katsina ba a taɓa yi da kowa ba. Inda a kashe mutum, a kwashe mai dukiya, a kwashe 'ya'yansa a kai da su, a ƙona mai ma'ajiye shi, a je shagunan kasuwanni. Yanzu in ka ce kana son paracetamol ɗin ₦10, in dai ba asibiti za ka samu ba, a Guga ba za ka iya samun shi ba. Sannan duk wani shago da suka san cewa ai akwai abin da ya kai darajar 10,000 sun kusan babbaka mai wuta, kuma in wuta ya sun ta kama sannan su ce.
To bayan wannan kuma 'yan uwa akwai wani gari wanda 'yan bindiga suka tashe shi. Kamar yadda za ku ji daga bakin mai gabatarwa, babban gari ne amma mutanen garin sun tsere babu kowa a ciki sai abin da ba a rasa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan gari ne da kuke gani wanda kowa ya sani, ko in ce waɗanda wasu suka san babban gari ne wanda ake kira da suna Mazanya. Shi ne inda za ku kula baki ɗaya garin nan ba kowa wayan duk girman Mazanyan nan a ce ta tashi. Jama'a, wannan abu ya kai inda ya kai. Ku duba santoci gashi nan ko ina da ko ina ba kowa, ko ina da ko ina ba kowa sai ɗan waɗanda ba a rasa ba. Gari ne babban gari wanda yake da asalin tarihi, babban gari wanda ake kira da suna Mazanya. 'Yan ta'adda sun dami gari, yau su zo gobe su zo su kashe jama'a, kullum ba ranai. Jama'a, ku dubi garin nan, Gari mai kyau lub ga itace jama'a. Ga itace, ga inuwoyi gari. Kowa yana zaman shi lahiya. Wannan 'yan ta'adda sun zo sun watsa garin nan. Ubangiji Allah, ka kawo ƙarshen wannan masifa. Allah ka yaye mu. Waɗanda ke yin wannan abu, Ubangiji Allah ka shirye su in masu shiryawa ne. In kuma ba su shirya, Ubangiji kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka yaye mana wannan masifa Allah. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci Allah, albarkacin Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ku duba nan, kaɗan daga cikin garin kenan. Kaɗan daga cikin garin kenan jama'a. Duk girman garin nan ƙalli gida ya kai 1000, ƙila ma ya hi 1000 jama'a. Amma garin nan an watsa shi. Allah ka kawo mu ƙarshen wannan tashin hankali.
To waɗannan su ne abubuwan da suke faruwa. Shin ya kamata a yi shiru? Magana ta gaskiya, zubar da jinanan 'yan uwanmu ake. Maganar jin tsoro ko wata fargaba ta kau daga zukatanmu. Wani tsoro ne ba mu gani ba? Wace fargaba ce ba mu gani ba? Wani irin tashin hankali ne ba mu gani ba? Matuƙar ana kashe mana ƴaƴayenmu, ana kashe mana matayenmu, ana tozarta al'ummarmu. Ko da ba a yi a yankinka ba, ka ji an yi a inda ƴan uwanka musulmi suke. Kuma shi musulmi da musulmi kamar gangan jiki ɗaya ne. In wani ɓangare na wata gaba ya ciwo, dukan jiki sai ya ɗauki ciwo da zogi da raɗaɗi. Duba da wannan, duk abin da ke faruwa akan ƴan uwanmu da ke Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna da sauran Naija da duk inda ake zuwa a yi waɗannan hare-hare, akan me yake faruwa, duk tashin hankalin da suke shiga muna ji, mu ma muna jin raɗaɗin abin a matsayin mu na musulmai 'yan ƙasa, 'yan uwanmu musulmai Hausa Fulani 'yan Najeriya ake wa irin wannan kisan gilla. Don haka babu maganar tsoro, dole a fito a faɗi gaskiya. Ba zai yiwu a ci gaba da tafiya haka ba, ana zubar da jinanan bayan Allah, ana sace mata, ana shiga da su jeji, amma kuma 'yan siyasa a haka suke ta kokowar siyasar shekara ta 2023. Kyautuwa a ce a daidai wannan lokacin da ake fama da wannan matsalar tsaron, to a haɗa biyu, ba a hana a yi siyasa a yi zaɓe ba, amma kuma a yi ƙoƙari a ga an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen murƙushe matsalar tsaro. Babu maganar ɓangaranci, wannan jam'iyyar ta riƙa ciwa waccan sabula, ta fake da tsaro don ta ba waccan matsala ta ɓata mata suna, duk ba maganar wannan bace. Magana ce ta 'yan ta'adda suna damun mu, a fito a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi maganin su. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Waɗanda ke kan kujerar mulki da waɗanda ke jiran a sauka su hau, masu 'yan takara kenan, gaba ɗaya wajibin ku ne ku haɗa ƙarfi da ƙarfe ku yi yaƙi da wannan abin. Idan ba haka ba ku ranar alƙiyama duk jinanan da ake zubarwa ku Allah zai zaunar da ku gabansa ranar alƙiyama ya tsaye da ku ya muku tambaya. Ba ku da amsar da za ku ba da, wutar jahannama makoma, matuƙar ba ku tsaya kun sauke nauyin da Allah ya ɗora muku ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.